Kawono Ala gama fangǝne ra fangǝna. Rukayya, zan yi sille. Rukayya na hannuna. Rukayya jo, ki ɗaga ni ki jona na jikin bango, zan je banɗaki.
Mutumina, ana tsiya a Abuja.
A mutumina?
Raba filaye kawai ake a Abuja, ana cinye kuɗin.
Kai.
To baka ji ba an ce kwanan nan wai maciji ya haɗe miliyan 36?
Na gama, har yanzu fa kai baka daina shan wannan
abu. Me ba?
Ni na zo na yi ma nasiha. Kaga ni na bari. Ni ina so in gaya maka. Idan baka bari ba, babu ruwana da kai. Domin yanzu ni na bar wannan ayyukan shaye-shayen, na barta. Sai na zo in gaya maka. Kawai kana wani karya wai ana wani ba. Wallahi ka daina.
Wa?
Ka daina.
Kai ma tuban da kai fa dan wahala ne ma. Kowa ya tuba dan wahala ba lada. Ka ji alhajin Allah, ka tuna menene ne za ka yi da kuɗi?
Iya abin da za ka yi kenan, ka kurɓi kunun dodo, ka ji ka a sama, ka ji ka garau, ka ji ka ba wanda ya kai ka a duniya. Shi ne labari.
Tsaya. Ni idan ba za ka bar irin wannan ayyukan shaye-shayen ba, za ka hallaka. Yanzu nan kowa yana neman aljanna, ni ma ina neman tawa. To ka bari.
Wai kai da tukuna ba. Wai kai, yar giyar kawai da nake sha, kwalba nawa nake sha ma? Ran nan fa kai fa ka zuga na ka bani hoton da an ka sha kwalba ɗaya ka ɗura a sha.
To ai na lokacin nan shi na ce maka ka bari, babu kyau. Idan ba za ka bari ba, ni ba zan ƙara zuwa gidanka ba. Abokantaka ma ta yanke.
To faɗi, faɗi uwata ta ji, ka zo ka haɗa da uwata. Daga murya ta ji.
To na yi maka hankali.
Shi za ka zo ka mun Allah malam.
Baka yarda ba. Na yi da murya.
Da Allah.
Baka yarda ba. A'a. Da Allah ka bari, da Allah ka daina shan giya ka ce. To ba zan ƙara zuwa gidanka ba.
Ka tafi.
An ƙi a zo gidanka.
Ka ɗan iskan yaro.
Kai, kai, ba.
Ai idan mace ta cika mace ta gari, mai son mijinta, mai ƙaunarsa, kuma mai tausaya masa. Ai ko naira 50 mijinki ya baki, kin san yadda zaki ki sarrafa shi, ki masa abincin da kuma zai ci ya ji daɗi. Ban fa ce miki 50 yake bani ba, amma ina kwatanta miki yadda idan mace ta gari ya kamata ta yi ne.
To, mace ta gari, mace ta gari. Yanzu ke naira 100n da ake baki, ko naira 50 kika ce ko? Yanzu ke naira 50 ɗin da ake baki shi ne kike ta faman hayagaga kike gaya wa duniya?
Ni fa ban ce miki 50 ake bani ba, ina kwatanta miki ne ko da 50, na yadda ko da 50 mijina ya bani, ni na san yadda zan yi in dafa abinci kuma ya ci ya ji daɗi.
Lallai Rukayya kin yi nisa. To ko ni da ake bani 500 kullum, kuma duk da ya ajiye min kayan abinci, na tsaya na ce mai sam ni ban yadda ba. Barantana ke wai ana baki naira 50 kullum. Wai har wai kike wai gaya min, ko kunya ba kya ji. Ni da ma aka ma ajiye min ma abinci ma fala-fala gashi nan a cikin gida. Duk inda na juya abinci ne.
Gaskiya Zainab, za ki ji tsoron Allah. Ya kamata ki san fa me kike yi. Ya mijinki zai baki 500 amma ki zo kina hura masa wuta akan cewa 500 ɗin ma bai ishe ki ba?
Kanki ake ji.
Wai me kike nema ne a gidan mijin nan?
To iyayen bautar aure.
Kar fa ki manta fa aljanna fa. Aljanna fa abun so ne fa.
Dan Allah saurara mu. Aljanna, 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 aljanna. In lokacin neman ta yi za a neme ta, amma ba dai kam yanzu ba. Yanzu duniya muka sa a gaba.
Yanzu kina
nufin za ki buɗe ido, ki buɗe ido. Da haka za ki tara abin duniya? Da haka za ki yi gini? Ta.
Ke baki ma shirya neman aljannan yanzu ba?
A'a, ke kuma. Da Allah.
Kin san lokacin da mutuwa zai ɗauke ki?
Ba yanzu ba, mutuwa ma ba yanzu ba. Ai ba ma fatan mutuwa yanzu. Ai ba mu shirya mutuwa yanzu ba. In mun shirya ta yanzu ai ba za mu yi irin wayannan abubuwan ba. Da Allah ki bar mun magana wannan aljanna, aljanna. Ni fa kin gani shi yasa wallahi ba na son zuwa gidanki. Saboda ni ba na son wannan ƙauli da ba'adin naki da kike kawo mun.
Ba zan ɗauka ba, ni sai ma kin ƙara ganin ƙafata a cikin gidanki.
Daga faɗan gaskiya?
Ba na son gaskiya, riƙe gaskiyarki. Kin ga tafiyar ta.
Ba san me yake damun Zainab ba wallahi. Ita kawai ma kuɗi ne kawai a gabanta. Duk kuɗin da zaki samu wallahi sai kin nemi aljannan nan.
Aljannar mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga da'a. Aljannar mace
Zainab.
sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
Kina ina ne?
Aljannar mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga da'a. Aljannar mace sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Aljannar mace tana kafar mijin kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Mace tana kafar mijinta.
Rukayya!
Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Rukayya!
Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga da'a.
Rukayya!
Aljannar mace
Rukayya!
sai ya ɗaga ta tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce.
Yana nan yana wannan shashancin baccin nashi ko?
Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
A'a, ba abin da jiya ban gani ba. Da abin da ya faru na ga komai.
Zama na aure ibada,
Jiya aljanu.
A'a,
gidan ki ki dinga da'a.
waton kina ƙoƙarin rufa masa asiri. Duk abin da ya faru ba abin da ban gani ba.
Aljannar mace sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
A'a, kar ki ƙara ce min komai, biyo ni. Rukayya, me wannan?
Ki haƙuri. Shirya na Allah ne, zai shiryu.
Rukayya kenan. Na yi haƙuri. To sam ba zai yiwu ba.
Na san tsakanin ɗa da uwa, san da ke tsakanin su sai Allah. Kuma sa'an nan na san kin aura min shi ne saboda ya samu natsuwa. Amma don Allah ki haƙuri, zai shiryu.
Ba za ki gane ba ne. Ni na san halin kayana. Sale! Sale!
Kira shi.
Sale!
Nan ne? Zuwa zan yi? Ta. Na'am.
Sale, kana ina ne ina ta kiranka?
Gani nan, gani nan. Gani nan. Ya haƙuri.
Me kake yi ne?
A ba komai, ba komai.
Sale kenan. Kana bani mamaki. Yanzu abin da kake yi ka kyauta kenan. Tun lokacin da Allah ya bani cikinka, nake roƙon Allah mabuwayi don haife ka lafiya. Yanzu ka zo duniya lafiya. Sale, kullum ina cikin kunci da ɓacin ranka. Yau ka zo min da wani yanayi, gobe ka zo min da wani yanayi. Na aura maka Rukayya domin Allah ya sa ko za ka shirya. Yarinya mai ilimi, mai tarbiyya, mai addini. Ina fata ko a dalilinta za ka shirya, amma abu ya ci tura. Sale, yaushe za ka faranta min raina ya?
Mata tana kafar mijinta, ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce, yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki dinga da'a, aljannar mace sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta, ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce, yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a Gidan kiki dinga da'a, aljannar mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya, a zaman kula auratayya. Zama na aure ibada,
Daga ina kike?
Inda ka aike ni.
gidan kiki
Tun jiya da kika
Shi ne na
dinga da'a,
fita baki dawo ba sai yanzu.
Shi ne na gaya maka inda ka aike.
aljannar mace.
Shikenan.
Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe
Ina kuɗi na da kika ɗauka?
Ka ce kai ta kuɗi ma kake yi.
babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya, a zaman kuna auratayya.
Ba na maganar banza.
Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljannar mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
Sale, kana nan kana wannan wawan baccin naka ko? Ko jiya ma ka je ka yi shaye-shayen ne? Rukayya! Rukayya!
Thank you. Amar Ruki. Amar Rukayya. Na gode Rukayya. Rukayya, na san kin yi ƙoƙari a kaina. Kuma ba ki gajiya ba. Kullum fatan ki ki ga na shiryu. Alhamdulillah, na san da haka. Na ji na yi tunani Rukayya. Na gano shan giya ba shi da amfani a wurina.
Kai ne kake magana nan kuwa?
Shi ba lafiya yake ƙara min ba, shan giya. Ba arziki yake bani ba, shan giya. Ba mutunci yake bani ba, shan giya. To don me yasa nake yin abu kamar a haukace? Shi sa na ga ya dace in zo in baki haƙuri, Rukayya.
Ki bi shi ki dace,
Na yi maki alƙawari in dai giya ce na daina shan ta. Duk wani aiki na fasadu na yi miki alƙawari wallahi na daina sha.
ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya, zaman ku na auratayya.
Na yafe maka. Ni dama ban taɓa riƙon ka a cikin zuciyata ba, a duk lokacin da ka min laifi a lokacin nake yafe maka.
Zama na aure ibada, gidan
Yanzu abin da ya rage shi ne ka nemi gafara a wajen Ubangijinka.
Rukayya, na gode.
kiki dinga da'a, aljannar mace.
Na gode Rukayya. Na gode Rukayya, kafin in zo wurin ki Rukayya sai da na nemi yafiya wurin Ubangiji.
Sai ya ɗaga
Na gode da addu'a da kike min. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya biya ki insha Allah. Kuma dama ai duk wannan abin ruɗin shaiɗan ne da sharrin abokai. Kin ga abokina Emmanuel? Emmanuel? Allah ya isa tsakanina da kai Emmanuel. Allah ya isa. Allah ya saka mu. Kuma insha Allah ni da Emmanuel har abada.
mace tana kafar mijinta.
In dai inda shi ma ba zai daina shan giya ba har abada ni da shi.
Ki bi shi ki dace,
Yanzu kana nufin ka daina shan giya?
ki shi ki kauce.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Burina ya cika.
Mai ladabi biyayya, zaman ku na auratayya.
Na gode wa Allah. Allah ya karɓi addu'ana. Tunda yanzu ka daina shan giya,
Aure ibada,
ba zan iya zama da kai ba, ka sake ni.
Iya.
Dinga da'a aljannar mace.
Umma. Umma, ki sa baki dan Allah, kin ji abin da Rukayya ta ce, Umma. Umma, ki sa baki, Umma. Wallahi Umma. Umma, mutuwa ne.
Kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce, yi mai ladabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kauce, yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Mai gida, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mu.
Kinga, tashi, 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 tashi. Nan ki zauna.
Gida, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Dawo nan ki zauna, dawo ki zauna. Yaya dai?
Gida, mafarki ne, mummunan mafarki akan abubuwan da nake maka. Allah bai nuna min ƙarshe na da kyau ba.
Ni da ma tuntuni na riga ya na haƙura na yafe miki. Kuma na san cewar akwai ranar da insha Allahu za ki gane gaskiya. Ko ba gaskiya ba? Abin da dama har kullum nake so ki fahimta, ki fahimci fa muhimmancin miji a tare da ke. Kuma sannan 'yan uwanki mata masu fahimci cewar fa miji ba abun wasa ba ne ba. Kalmar miji da ake faɗa fa majibincin al'amari ake nufi. Saboda haka ni na ji daɗi na kuma gode wa Allah da har ya ganar da ke kika gane kurakuranki.
Mace tana kafar mijinta.
Na kuma fatan cewar ba za ki sake komawa zuwa abin da kika aikata a baya ba.
Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce,
Kuma ya Allah Ubangiji ya ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Ko ba haka ba ne ba? Allah muna neman afuwa kuma kai mana afuwa, kuma Allah Ubangiji yana yi wa masu yi wa ‘yan uwansu afuwa, yana yi musu afuwa.
Zama na aure ibada, idan kiki dinga da'a
Ko ba haka ba? Babu komai.
In Allah ya yarda mai gida ba zan sake ba.
aljannar mace.
Mana in ban yafe miki ba, ai ya zama na cewar ban kyauta ba gaskiya.
Sai ya ɗaga saki sai mace tana kafar mijinta.
Duk da dai akwai abubuwan da kika to, amma kada na dube su. Duk mutumin da zai yi yafiya kada ya duba abin da aka yi masa baya.
Ki bi shi ki dace,
Ya dubi Allah ya yafe, ya yi haƙuri, sai a cimma nasara.
ki ƙi shi ki kauce,
Babu.
Yanzu me kake so mai gida in je in dafa maka yanzun nan?
yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki dinga da'a, aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace,
Ki atem da zaki zuba.
ki ƙi shi ki kauce.
Ki atem da zaki zuba. Zaki zuba.
Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Atem.
Zama na aure ibada, gidan kiki dinga da'a, aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar
Mafarki ne ko kuwa zahiri ne?
Wani irin mafarki? Ga abu a gabanka kuma an buɗe maka ka gani.
mijinta. Ki bi shi ki dace,
Ɗan gange wannan tawa.
ki ƙi shi ki kauce.
Mamaki kake ne?
Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na
Mafarki ne ko kuwa zahiri ne?
Baka yadda ba ke.
auratayya. Zama na aure ibada, gidan kiki dinga da'a,
Kai, kana da ban dariya.
In dai a gaske ne.
aljanna mace. Sai ya ɗaga zaki tsira,
Bani na ci da kaina.
Yanzu dai buɗe baki.
in ya rufe babu dama. Mace tana Kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ki shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya,